7 kenan agogon TU da Ghana. Kun kamo sashen Hausa na Radio France International akan mitoci 19 da 22.
Abdulkadir Haladu Kiyawa.
Masu sauraro, barka da hantsi, ga kanin labaran duniyar da muke ɗauke da su. Al'ummar Fulani a Najeriya na ci gaba da bayyana gamsuwarsu kan shirin samar da ma'aikatar kula da kiwon dabbobi a ƙasar. Ma'aikatar harkokin cikin gidan Libya ta bayyana kusan kashi 80 na mazauna ƙasar a matsayin bakin haure mako guda gabanin wani taron tattauna batun 'yanci rani a tsakanin ƙasashen yankin kudu da hamada wadda ƙasar za ta karɓi bakunci. Ƙungiyar ƙawancen tsaro ta NATO ta yi alƙawarin taimakawa Ukraine da dala biliyan 43 domin siyan makamai cikin shekara mai zuwa. To yanzu kuma ga labaran. Shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya bayyana shirin samar da ma'aikatar kula da kiwon dabbobi a wani sabon yunkurin kawo ƙarshen rikicin da ake samu tsakanin makiyaya da manoma. Tuni 'yan Najeriya suka fara mayar da martani a kai. Ko al'ummar Fulanin sun gamsu da wannan mataki? Ga Alhaji Isa Tafida, ɗaya daga cikin shugabanninsu.
Abin da zan ce musu, wayanda suka sai da shanu suka sayi bindiga, to yanzu ga shugaban ƙasa ya ce muku dukkan su ku yada bindigoginku na faɗa, ku koma ku rungumi abin da ake gaya musu kullu cewa zaman lafiya a fi zaman ɗan sarki. Kuma kada ku ƙi. Yanzu security advisor na Najeriya ba Fulatan ne, Ribadu ne. Idan kun nemo su kun zo da niyan ku mai da kanku manoma makiyaya, wallahi wuri ya yi daidai, za ku karɓu. Kuma duk zaman lafiya ku yi niyyar ku ba da shi, don dama duk inda aka kashe mutum, to kai wanda ka kashe mutumin baka tsira daga Allah ba, baka tsira daga zafin duniya da lahira. A manta da wannan. In kai yafi abin da aka maka, to Allah sai ya biya ka fiye da ninkin ba ninkin na abin da ka rasa. Don haka Fulani, ni dan uwanku ne, na sauwake baki na a ƙasa, na tuba wa duk ɗan Najeriya na abin da aka muku da ba daɗi ba da kyau. Ku rungumi wannan shugaban, mun ga duk abubuwan da yake fitarwa, ba wai shi ne ya kashe zoman ba, ratai aka bashi.
Alhaji Isa Tafi da Mafindi, ɗaya daga cikin shugabannin Fulani a Najeriya. Hukumar kula da sufurin jiragen ƙasa ta Najeriya ta ce nan ba da jimawa ba za ta baiwa 'yan kasuwa damar fara amfani da jirgin ƙasa wurin jigilar dabbobi daga yankin arewa zuwa kudancin ƙasar. Shugaban hukumar Fide Dokiriya shine ya bayyana hakan a wata hira da gidan talabijin na Channels da ke ƙasar a safiyar jiya Laraba. Yana mai cewa za a riƙa yin jigilar ne ta layin dogon Wari zuwa Itakpe. A shekarar 2017 ne hukumar ta dakatar da jigilar dabbobi da jiragen ƙasa bayan matsalolin da aka samu na layin dogo. Bayan taron ƙungiyar ECOWAS ko CEDEAO a ranar Lahadi da ya yi barazanar fara buƙatar takardar biza daga 'yan ƙasashen Sahel da ke son zirga-zirga cikin ƙasashen su, muhawara ta kaure a jamhuriyar Nijar inda ra'ayoyi suka sha bamban akan wannan batu. A yayin da wasu ke ganin cewa ECOWAS ɗin barazana ce kawai take, wasu kuma na ganin cewar dole a ɗauki abin da muhimmanci a kuma kalle shi da idon basira. Nura Ado Suleiman na ɗauke da rahoto akan halin da ake ciki.
Umar Aliyu Ture na sai da yawo ne ya bayyana yiwuwar cewa zuwa nan gaba dole fa sai 'yan ƙungiyar IS sun yi bizar shiga ƙasashen na ECOWAS, lamarin da Hamisu Salisu, wani ɗan kasuwa a Maradi, ya bayyana a matsayin babbar matsala.
Ana ma cikinta ne matsala. Yanzu wannan ba a ma sanya ba, amma yanda wanda suke zuwa ƙasashen waje daidai da shiga Nijeriya ɗin nan, irin azabar da muke sha, balantana a ce sauran ƙasashe.
To sai dai a ra'ayin Abdu Naito da ke kare sabuwar ƙungiyar ta IS, ECOWAS fa ta makara saboda ita ma 'yan yankinta na amfana da ƙasashen uku da suka balle a fannin zirga-zirga.
Ita ECOWAS barazana ce ta makanta da kanta. Kaga in ta ce sai ɗan Nijar ya yi visa ya shiga Najeriya, to ai ɗan Najeriya ma sai ya yi visa ya shigo Nijar. Kuma kowa na buƙatar kowa. Kaga kenan barazanar banza ce suka yi. Ni ba haka na so ba da su.
Ɗan farar hula Yakuba Umar Arji na ganin cewa cikin wannan lamari dole sai an zauna kan teburin sasantawa.
Sai dai yawo shekarun da ta yi tana aikin da take da na kirkin da mai son gyara ci gaba za ta yi da shi. Kamar yanzu ai kaji ana hira za a gaggauta tsaidar da force annatanta ta yaƙi da ta'addanci.
Al'ummomin yankunan biyu dai a yanzu na fatan ganin an samu daidaituwar lamura tare da kira ga shugabanni da su ajiye siyasa a gefe su duba bukatun jama'arsu. Nura Ado Suleiman, Lagos, RFI Hausa.
Ƙungiyoyin farar hula da 'yan adawa a ciki da wajen Mali sun fara mayar da martani kan matakin ƙasar da ƙawayenta na Burkina Faso da Nijar na tabbatar da janyewarsu daga ECOWAS wajen kafa ƙungiyar ƙasashen Sahel uku. Ismail Sako, shugaban jam'iyyar PSDA da ke fafutukar ganin an koma turbar demokaradiyya a Mali, ya caccaki matakin azantawarsa da sashen Faransanci na RFI.
Cette confédération, elle a été lancée de façon belliqueuse, immature.
Wannan ba ƙungiyar da ta dace ba ne, an kafa ta ta hanyar da bata kamata ba, ba ta da wani tushe balle makama.
Il n'y a pas de fondement légal légitime. Les chefs d'État qui l'ont lancée n'ont pas non plus la légitimité populaire.
Sannan shugabannin ƙasashen da suka kafa ta su ma ba su da amincewar al'ummarsu, ba su tuntubi al'umma ba balle sanya su ciki, hatta masu ruwa da tsaki a harkokin tattalin arzikin ƙasashen.
Le peuple n'a pas été associé ni consulté. Les opérateurs n'ont pas non plus été associés, alors que nous savons que les décisions qui ont été prises sont de conséquences assez lourdes à la fois pour la population, mais aussi pour nos pays.
Alhali kuwa wannan mataki ne da zai yi mummunan tasiri ga jama'a da ma ƙasashenmu.
Donc, la confédération qui sort de la CEDEAO sans préparation aucune est une erreur stratégique à la fois pour la population, mais aussi pour nos pays.
Don haka wannan ƙungiya da ta ce ta fice daga ECOWAS ba tare da wani shiri ba, kuskure ne babba.
Donc, la confédération qui sort de la CEDEAO sans préparation aucune est une erreur stratégique.
Wannan kawai wani siddabaru ne na wauta da rashin sanin ya kamata don dawwama kan mulki.
C'est vraiment de la poudre aux yeux, c'est une bêtise, une irresponsabilité de leur part pour se maintenir au pouvoir.
Yaushe za a yi maganan 'yanci alhali a fuskar tattalin arziki ba sa iya tabbatar da rayuwar yau da kullum na al'umma?
On parle de souveraineté alors que économiquement, ils n'ont pas de quoi assurer le quotidien des populations et que à Bamako, les gens vivent dans le noir, les gens font 24 heures ou plus sans électricité.
A Bamako mutane na rayuwa cikin duhu, suna kwashe sa'o'i 24 ko fiye ba tare da samun wutar lantarki ba. Wani irin 'yanci ne haka bayan da ƙasashen nan uku suka zama abin wasan yaran ƙasar Rasha?
Il s'agit de quelle souveraineté lorsque les trois pays sont des joujoux de la Russie?
Fassarar kalaman Ismail Sako. Tsakanin kaso 70 zuwa 80 na mazauna ƙasar Libya baƙi ne, in ji ministan harkokin cikin gidan ƙasar. Mako guda gabanin wani muhimmin taro domin tattauna batun 'yanci rani a tsakanin ƙasashen yankin kudu da hamada da ƙasar za ta karɓi bakunci. Umar Sani ya haɗa mana rahoto a kai.
Masu safarar bakin haure da dangoginsu su yi amfani da yanayin rashin tsaro da ƙasar Libya ke fama da shi don bunƙasa ayyukansu tun bayan faduwar mulkin tsohon shugaban ƙasa marigayi Kanal Gaddafi a shekarar 2011. Sama da mutum miliyan 2.5 da ke rayuwa a Libya sun shiga ne ta barauniyar hayya, a cewar ministan cikin gida na gwamnatin haɗaka, yayin da ya ce zaman su dindindin a ƙasar ba abin amincewa ba ne. Daga farkon shekarar 2023 zuwa ƙarshen ta, tare da tallafin hukumar kula da bakin haure ta Majalisar Ɗinkin Duniya, sama da bakin haure 16,000 hukumomin Libya suka kora daga ƙasar. A ranar 17 ga wannan watan, birnin Tripoli zai karɓi bakoncin wani gagarumin taro kan batun 'yan cirani a tsakanin ƙasashen kudu da hamadar Sahara. Taron da a ƙarshen sa ake sa ran fitar da sabbin dabarun yaƙi da kwararar bakin haure, in ji wata sanarwa da gwamnatin ƙasar ta wallafa a shafinta na Facebook.
Labaran na zuwar muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Shugabannin ƙungiyar tsaro ta NATO sun yi alkawarin taimakawa Ukraine da akalla dala biliyan 43 a matsayin tallafin makamai cikin shekara mai zuwa domin ƙara mata ƙarfi wajen kare kanta daga hare-haren da Rasha ke kai mata. Wannan dai ya biyo bayan ayyana Kyiv a matsayin mamba a ƙungiyar. Kai tsaye muna tare da Zainab Ibrahim wadda ta haɗa mana rahoto a kai.
To a jiya Laraba ne ƙungiyar tsaro ta NATO ta yi sanarwar yayin taron ta, wato taron da ke gudana a birnin Washington, cewa za ta tallafawa Ukraine da dala biliyan 43 a matsayin ƙarin taimako a yaƙin da take yi da Rasha. Kazalika mambobin ƙungiyar sun sanar da mabambantan matakai na ɗaiɗaiku da na haɗaka da za su bi don ƙara inganta tsaron Ukraine da nahiyar Turai. To ƙasashen Amurka da Netherlands da kuma Denmark sun sanar cewa kashin farko na jiragen yaƙi ƙirar F-16 da NATO ta bayar za su shiga hannun Ukraine a wannan wato bazara. Haka ma Amurka za ta wato ta ce a cikin shekarar 2026 za ta isar wa Jamus makamai masu linzami a wani mataki da ƙawancen suka ce sun yi shi ne don daƙile barazanar da Rasha ke yi a Turai. To a karon farko shi ma sabon firaministan Birtaniya Keir Starmer ya yi alkawalin taimakawa Ukraine a wato karon farko dai da ya halarci babban taro na duniya. A saƙon da ya aika shafinsa na X, shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya miƙa ɗimbin godiya ga irin ƙoƙarin da NATO ke yi wajen ƙarfafa ɓangaren tsaron ƙasar.
To madalla, a gaida Zainab Ibrahim. Kun saurari waɗannan labarai daga sashen Hausa na Radio France International.